Gashi wannan daddaɗan labari da ya fito daga fadar shugaban ƙasa, ta yi yafiya dangane da duk al'amuran da suka faru. Wai da ka ji labarin ma, ya ka ji a ranka?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da aminci su tabbata ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ka sani, duk wanda ya shiga jaraba irin wanda muka shiga, kuma har Allah ya kawo mu wannan gabar, shi shugaban kasa ya zo ya yi zauna a meeting na Council of State, kuma aka wanke mu akan wannan abu, to babu abin da za mu ce sai mu wa Allah godiya, kuma shi ma shugaban kasa mai mashi godiya. Sannan muna gode wa 'yan uwa da abokan arziki da masu ƙauna waɗanda suka taka rawa kala-kala tun a lokacin da wannan abu ya same mu har lokacin da muka gama zaman da muka yi, har kuma daga fitowanmu mun samu wato gudunmawa da goyon baya daga ɗimbin mutane da fanni daban-daban. To tsakaninmu da su sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai wasu waɗanda suke abokanmu ne, 'yan uwanmu ne, kuma aminanmu ne harkokin siyasa, waɗanda su ma mun san irin rawar da suka taka wajen goya mana baya. Fatanmu shine jaraba da muka shiga, Allah ya sa ta zama kafara a gare mu. Allah kuma ya sa wannan dukkan abin da muka yi na alkhairi a zaman da muka yi a lokacin da muke wancan waje, Allah ya sa karɓaɓɓe ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kurakuranmu Allah ya gafarta mana, Allah ya kankare mana. Muna godiya ga shugaban kasa, muna godiya ga jama'a, muna kuma godiya ga ƙasanmu da ta ba mu dama na mu sake dawowa mu ci gaba da ba da gudunmawa kamar irin wanda muka bayar a baya.
Ga ɓangaren iyali, sadda suka ji wannan labari, ya ka lura da fuskokinsu?
A to ai wannan ai ba sai an faɗa ba. Ai amma ce ga yanda farin ciki yake a fuskokinsu, ai ba zai misaltu ba. Domin kamar yadda ka sani, iyali su ne wato mafi kusa ga kusan kowane ɗan adam, domin duk abin da ya same ka na farin ciki ko bakin ciki, su ne ba yanda za a yi, dole a yi tare da su. To gaskiya sun ji daɗin wannan abu, kuma kamar yadda mu ma muka ji daɗi, kuma dukan muna yi wa Allah godiya. Mun san ba wanda zai yi wannan abu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya mana jarabawa, mun zauna shekara kusan 3.5, kuma Allah ya sa a zaman da muka yi, wato ba mu taɓa jin cewa akwai wani abu a zukatanmu ba. Kullum cikin godiya muke wa Allah. Mun san a lokacin da muke wancan wajen mun yi wa Allah godiya, domin mun tabbatar nan Allah yake son mu a wannan lokacin, kuma mun mashi godiya. Kuma tun da muka fito, idan kuka kula, ba wani abu namu da ya canja. Al'amuranmu duk da muka saba yi a baya mun ci gaba, domin mun yadda lamarinmu gaba ɗaya yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yau kuma ga wani mataki sabo wanda daga yanzu to wancan abin duk da ake kallon mu da shi ko kuma ake ganin ya faru gare mu, to an fa wuce wajen.
Da yawa wasu za su ce kamar yanzu shugaban ƙasa diya sai ibanin ku a siyasance kenan, za a koma shi ma a dafa masa kenan?
To, kamar yadda ka sani, wato duk wanda ya maka kabakin alkhairi, to ya zama wajibi kai ma ka samu dama ka saka mashi. Kuma mun gamsu da cewa daga shi kanshi shugaban kasa da wasu aminanmu da abokanmu waɗanda suke cikin jam'iyyar da shugaban ƙasa yake ciki, Allah ya sani sun nuna mana ƙauna, sun nuna mana kusanci. In ka ɗauka mu jihar mu ta Kano, in ka ɗauki daga cikin manyan jagororin tafiyar nan, a shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tun sadda muke can, duk da a lokacin ba jam'iyya ɗaya muke ba, don lokacin da muke a tsare da mu da jama'a mu ba harkar jam'iyyar APC muka yi ba, amma wannan bata hana ya ci gaba da nuna mana ƙauna, ya ci gaba da nuna mana kusanci ba. Kuma tun sadda muka fito, in ka kula da mu'amalar mu, ba abin da ya fasa, mun ci gaba da mu'amala da shi. Haka mataimakin shugaban majalisar dattijai, Distinguished Senator Barau Jibrin, Allah ya sani amini ne, aboki ne, dan uwa ne, kuma duk wata irin rawa da zai taka na rage mana raɗaɗin irin jaraba da muka shiga, Ya taka. Haka akwai da yawa a cikin jam'iyyar APC, tun daga ƙasa har a jihar Kano, har kuma a mazaɓanmu. In ka ɗauki shi kan shugaban majalisar wakilai ta ƙasa, Tajuddin Abbas, da ma 'yan majalisar gaba ɗayanta, to sun nuna mana kishi da ƙauna. Kuma mu kasance mun yi tafiyar shugaban ƙasa, to muna kallon wato kama a cikin dangi muke.